Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na huɗu. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan Nabila ta gama girka musu shinkafa da miya da salad sun ci sun ƙoshi, ta ajiye wa Abba nashi. Gidan ta gyara sannan suka yi wanka. Nabila ta saka wani siket ɗan kanti tare da wata 'yar riga mai siririn hannu kamar vest. Kasancewar ana zafi, Nazi'a kuma 'yar t-shirt ta sa fara da gajeren wando pink. Nabila bata bari Nazi'a ta sa kayan Hausawa sai na Turawa, ita dole 'yar gayu, kuma kaya masu kyau take siya wa Nazi'a, duk kuɗinta a kan ƙanwarta Nazi'a yake ƙarewa. Makaranta ma mai tsada take biyawa Nazi'a school fees. Tabarma ta shimfiɗa masu suka zauna, ta yanka musu kankana ta zuba a kofi ta haɗa da madara suna sha. Nabila ta farko ta faɗa tunanin Alex, tunanin kyansa kawai take tunowa da halin shi na gadara da taƙama. Murmushi ta shiga saki ita ɗaya. Nazi'a 'yar shekara 7 tana kallonta ta ce, "Anti lafiya?" Ƙauna Nazi'a Lubayya ce ta kama ni. Sallamar wasu mata suka ji, amsawa suka yi tare da kallon matan su uku. Fara'a Nabila suka faɗaɗa ta ce, "Sannunku da zuwa Inno." Yawwa wacce aka kira da Inno ta ce, "Sannunku, sannunku." Tabarma Nabila ta ƙara musu suka zauna gaba ɗayansu sannan aka gaisa. ‘Yan uwan Abba ne suka zo za su taya ɗan uwansu murnar aure. Rahina wato Inno ita ce yayar Hashim, uwa ɗaya uba ɗaya suke da Hashimu Abban Nabila. Ita kaɗai ce ‘yar uwarsa ta jini da ke zaune a ƙauyen Katsina, garinsu na Fulani a can take. Kasancewar suna da yawa su biyar, sai Nabila ta aiki Nazi'a ta siyo musu fiya wata sannan ta ɗaura musu abinci. Cikin gajeren lokaci ta dafa musu jollof rice da kifi suka ci suka sha lemu. Inno ce ta kalli Nabila ta ce, "Nabila, ya kamata ki fito da mijin aure, kin gama balaga kin balallage a gida shekara 19 zuwa 20 babu ko saurayi sai tarin abokai maza. Ai ina samun labarin komai, ke wato babu ƙawaye mata sai maza, shi yasa tun da babanki zai yi auren fari ya ce shi a birni zai zauna. Wallahi ban so hakan ba saboda gurɓacewar tarbiyyar yara." Su ma sauran matan suka ce, "Tab, ai wallahi birni ba garin zama ba ne, 'yar iska 'yan iska kawai. Sai ana magana kina zare mana idanu. To wallahi ki fito da miji, kin gama gandamewa a gida. Ƙauye yaushe za a zuba miki ido ne a can?" Cikin matan Indo ta ce, "Ai Hashim ya fi kowa laifi tunda ya zuba mata ido. Matar tasa wata banza da ita, ai an yi banza Safiya. Wallahi bata bashi shawarar kirki, amma ai da tuni an yi auren wannan sakaryar yarinya." Suna haka sai ga Safiya da kayanta ta dawo da kanta daga yajin da ta yi. Wasu manyan mata 'yan uwanta sun rako ta. Dariya su Inno suka yi tare da furta, "Kin dawo kenan da kanki. Yo haka kawai daga yayi aure sai ki yaji don rashin son zaman lafiya irin naki." Safiya dai bata ko kula su ba suka shige ɗakinta tare da 'yan uwanta. Su Inno kuwa faɗa da nasiha suka ci gaba da yi wa Nabila a kanta ya aure. Inno ta ci gaba da cewa, "'Yar banza, ga ki 'yar fara kyakkyawar gaske amma kin ƙi tsai da miji. Wa zai ganki ya ce baya so?" Gida suka ji ana bugawa daga baya.
Muryar namiji ya ce, "Salamu alaikum." Ana sallama da Nabila, in ji Habibu. Habibu ba birki, ba birki ga nan ko kuma ai ba kowa ma a gidan. Shigo, cewar Nabila ta furta da ƙarfi. Ba birki yana shigowa ya ga mata har zai juya ya fita. Nabila ta ce, "Tsaya mana, ba mata a gidan wannan, duk tsofaffi ne marasa mamora, ba su da sauran amfani." Inno suka hangama baki suna kallon Nabila ta zirma hijabi ta ce, "Ya ciniki?" Ice da ko kasuwa ta yi kyau. Babarki ya ce an siyo kayan miya da araha sosai. Gashi can a ɗakin ƙofar gida. Ina mashin ɗin Usman Allah? Ba ku yi waya da shi ba ne? Allah kare ya tafi Legas. Mashin ɗinsa yana gida. Je karɓo min shi don Allah ba birki. Ba musu ƙaton namiji Nabila ta aike shi. Yana tafiya Huzaifa ya zo neman Nabila. Nabila ta ce, "Huzaifa, shigo gidan mana. Tsofaffi ne ba su da amfani. Gaba ɗaya ba wata sura ce da su ba." Dariya Huzaifa ya yi. Nabila ta ce, "Ai gaskiya ne, komai ya mutu maras a jikinsu." Ino da sauri ta ce, "Ƙarya kike yi don ubanki, dukanmu muna da mazan aure." Huzaifa shigowa ya yi sannan suka fita tare da Huzaifa ko'ina suka je oho. Kafin wani lokaci Nabila ta ga maza sun fi shida abokan harƙallarta. Inno tana ta masifa akan hakan kwanan su Inno uku suka shirya suka tafi. Bayan sun je sun ga amaryar Hashimu, bazawara Hajiya Binta, wacce aurenta uku bata taɓa haihuwa ba a duniya, ita ba ta haihuwa. Dokta ya tabbatar mata ba za ta taɓa haihuwa ba sai ikon Allah. Abban Nabila da kuɗinsu da suka samu a wajen Alex ya gyara gidansa, gida ya fito fes har fenti an sake. Amarya Hajiya Binta ɗakinta ciki da falo manya, Safiya uwar gida ita ma haka, sai ɗakin Nabila da Nasi'a guda ɗaya. Gidan kuma ya sha siminti sabo ko'ina, toilet guda biyu ne, kicin da store. Nabila ana ta murna amarya za ta zo su huta da halin Safiya na bakin ciki da take nuna musu da wulakanci tare da zagi. Yau ya kasance na Lahadi, Nabila gidan Ladi mai kiɗan ƙwarya ta je. Ladi tana shewa ta ce, "Yauwa 'yar gari, dama yau akwai wasa a gidan ciyaman, matarsa ta haihu, ana suna za mu yi musu kiɗan ƙwarya, ki zo mu tafi ke ce za ki dinga tsince mana kuɗi, liki kamar yadda kika saba." Nabila ta washe baki tare da kiran abbanta a waya. Yana ɗaga ba wani gaisuwa ta ce, "Abba, yau mun tafi wani business, sai dare zan dawo." Ya ce, "Haba Nabila, ina kuma za ki je?" Ƙarya Nabila ta tsaro ta ce, "Abba, shinkafar dafawa zan siyo mana ta biki ranar tarewa amaryarka. Ita za a dafa baki. Shi ne aka faɗa min inda ake siyar da mai kyau sannan ga araha, kaga sai mu samu sauƙi." Abba yana jin haka ya washe baki ya ce, "Shi ya sa ni fa Allah ya ɗora min son ki Nabila. Ai rayuwa sai da shinkafa za ta yiwu a ƙasar nan. Akan shinkafa zan iya barin ki ki je koma ina ne." Nabila ta ce, "Abba, akan shinkafa sai dai motar tirela ta maki ni. Kai akan a rasa shinkafa gwara na faɗo daga saman bishiyar giginya." Abba ya karɓe zancen da cewa, "Ai daga saman bishiyar ma banki nazarce a rijiya ba Nabila." Nabila ta ce, "Ai kam ka kiyaye shinkafa wallahi Abba, kana gani akan shinkafa sai a kashe mutum, shinkafa ta fi ɗan adam daraja yanzu. Kai Allah ya baki hankali Nabila. Wallahi kin gado mahaifiyarki. Allah sarki Aisha, idan kina magana sai na tuno da ita. Wata rana Aisha tana naƙuda za ta haife ki Nabila. Ta sha wahala aka kira ni na zo gabanta na zauna tana kuka. Nabila ta ce, "Allahu akbar Abba, ina jin ka." Abba ya ce, Ina gabanta Aisha ta ce, "Hashim, na ga kamar ba ka son haihuwar nan da zan yi saboda talauci, ba ka da kuɗin siyan ko shinkafar suna bare ragon suna." Na ce, "Kamar kin sani, Aisha." Aisha ta ce, "In dai akan shinkafa ne Hashimu, ka saki ranka, ni Aisha na tsaya maka." Dariya Nabila ta yi ta ce, "Abba, ni ma na tsaya maka, ka fi ƙarfin shinkafa, na gode ‘yata mai hankali. Kin san lokacin da za a haife ki, ni ne na karɓi haihuwarki da kaina, a tafin hannuna biyu kika faɗo kina tsala kuka, ka ce Abba shi yasa shakuwar tamu ta yawa." Kwarai kuwa Abba ya ba ta amsa sannan suka yi sallama. Nabila ta bi Ladi da tawagarsu. A kwarɓaɓɓiyar motar Ladi da 'yan kiɗan ƙwarya sai gidan ciyama. Alex kwance yake saman tirisita ɗin shi ta falon shi yana kallon MBC 2. American film ne, yana ta mamakin halin ɗan adam da ma haka suke yi. Ya aka yi nan ba a yi irin fim ɗin ba. Yana haka Zina ta shigo ta ci wanka a cikin atamfa dark green and black. Ɗinkin ya ɗame ta sosai amma ta yi kyau. Tunda Zina ta ce tana son Alex ya tsane ta, shi ba mutum ba. Za ta ce tana son shi don ta raina shi, ko kallonta bai yi ba sai ma tsaki da ya ja tare da gyara kwanciyarsa. Hakan ya ɓata wa Zina rai, amma saboda ta burge shi ta hau gyara gidan duk da cewa ba ta saba aiki ba, ba ta wani iya ba. Amma haka ta yi ta shiga kicin, gashi ba ta iya dafa abinci ba, amma a fili ta furta akan wannan ɗan aikin yake wani ji da Nabila, to ni ma dole na koya na dinga yi. Sai ko ta juya ta samu ƙarfin gwiwa ta ɗauki tukunya ta fara yin miyar taushe abinta. Ruwa ta zuba cikin tukunya sannan ta fita da kanta ta murgino ƙatuwar kabewa guda. Alex yana kallon ta a falo ta wuce shi da kabewa ƙatuwa kamar wacce za ta yi miyar sallah. Kabewar nan ta yanka tare da shaƙe tukunya da ita bayan ta fere ta. Cikin ruwan ta zuba kawai ta ci gaba da dafawa. Sai da kabewa ta dahu har waƙa take ta rerawa ta masu iya girki. Alayyahu ta wanke ta zuba sannan su magi suka rufo baya ta kwara manja ta juya tare da ɗanɗanawa ta ji jirgi zakwai. Ga kaji a cikin miya ta zuba daga baya. A fili ta furta, "Girkin Turawa zan yi. Ba a so nama ya daɗe a wuta yana dahuwa. Ba haka ba idan ya dahu da yawa ka gama kashe sinadarin cikin kazar." Sama-sama dai miya tana ɗan ɓararrakowa sai ta sauke ta ɗora tuwo. Ta yi tuwon samo ta yi ta zuba a flask masu kyau. Ta shirya dining ta kawo har juice. Duk abin da take yi Alex yana jin ta. Har ta gama ta zo ta ce, "Na gama komai, bari na kawo maka abinci gabanka. Na ga alamar kamar ba za ka iya tashi ba. Ka gaji da yawa." Bai ko kula ta ba. Gabansa ta kawo abincin tare da jerawa tana buɗewa za ta yi serving nashi. Ya toshe hancinsa da sauri ya miƙe tare da haurawa sama da sauri. Alex ba komai yake ci ba, baya cin abinci kamar normal mutane. Ta yi zaton wulaƙanci ne, toilet ya faɗa ya shiga kwara amai kamar zai zazzage 'yan cikinsa. Zina ta bi bayan shi da gudu. Ai tun kafin ta ƙarasa ɗakinsa ta ji yana ta amai, saɗaf-saɗaf ta dawo falo ita kanta kasa cin abincin nata ta yi, sai mayafinta ta ɗauka ta yi waje. Abinta ta gudu ta gudu gida. Shi kuwa Alex yana gama aman idonsa ya jajir, zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe shi. Da ƙyar ya lallaɓa ya koma bedroom ɗinsa ya kwanta. Saman bed yana numfashi sama-sama. Nabila yi ta furta cikin filin kiɗan ƙwarya. Nabila ba ta rawa ko ɗaya amma duk wani rashin kunya ta iya na murguɗa abin zama saboda yawan gani wajen masu kiɗan ƙwarya.
Yara mata manya an taru, Nabila na tsakiyar fili ita ɗaya tana cewa mai jego ta fito mana. Muna da kiɗa tana ciki. Sauri muke yi ba zama muka zo ba. Manyan mata ne suka shigo filin. Nabila ta ce, Ladi a kaɗa musu abin zama. Nan su Ladi aka saki kiɗa da spika ana waƙa, mata suna ta fitsara a cikin filin ana liƙi. Idan ba a liƙi sai Nabila ta yi wa Ladi alama da hannu ba tare da kowa ya gane ba, sai a ji kiɗan ya tsaya ƙit. Sai sun hango wasu da kuɗaɗe a hannu alamar liƙi za a yi, sai a saki kiɗa. Haka suka dinga yi suna samun kuɗi sosai. Ana cikin haka leƙi wani yaro ya tsuguna kusa da Nabila ya saci ₦50 sabuwa, ashe Nabila ta gan shi. Kwalarsa ta ce ta kashe shi da maruka har biyu, ta ƙwace kuɗin tare da hankaɗa shi waje tana cewa shege ɓarawo, haka kuke zama 'yan fashi. Wannan da gani kana girma ɗan fashi za ka koma, azzalumi ɓarawo, na fi ka iskanci. Ko jariri na kama da haƙƙina a hannunsa sai na tatsule shi, ba ruwana, ba mutunci ne da ni ba. Mai jego matar ciyaman tana jin Nabila saboda lokacin an tsayar da kiɗa za a yi sallar la'asar. Matar ciyaman ta ce, ke yarinya don Allah ki haƙuri haka akan kuɗi. Ni wallahi shi yasa ba na son haɗa harka da talakawa akan kuɗi kaɗan ku damu kunnen mutum. Da sauri Nabila ta juyo tare da turo ɗan kwali gaban goshinta tana kashe idanuwan masifa. Ta ce iye ki hajiya sana'a ta jira uban me kuke da shi, me kuka tara? Common ciyaman fa na local government ne fa mijinki, a masu kuɗin siyasa fa ko ne ƙarshen baya. Mutane manyan mata suka taru tare da yanyane Hajiya da Nabila aka sa su a tsakiya ana kallon ikon Allah. Nabila ta ce kin yaudari kanki da yake kallon kanki a matar mai kuɗi. Abin a yi miki dariya ne, abin kunya ne. Hajiya, ɗan ciyaman ma na yanzu aikin banza, ana tare da grant ba a sakar musu kuɗi. Gaba ɗaya kalle ki wata cukalkalar banza da ke kamar sanda. Masu kuɗi suna nan amma ke ba mai kuɗi ba ce, kuma me shi baya faɗa sai dai a gani a faɗa. Da kin san mu talakawa ne kika nemo, dan kin san mu talakawa ne kika nemo mu. Wata cikin mata ta ce amma wannan yarinyar baki da mutunci, baki da tarbiyya, kamar wannan zaki dinga cin zarafi haka. Nabila ta ja tsaki ta ce Nabila Hashimu ba ta da mutunci. Ina bacci aka raba mutunci da haƙuri ban samu ko ɗigo ba. Tarbiyya kuma da ke faɗa gyatuminki nake jira ya zo ya bani tunda shi ya iya tarbiyya. Har kin zo filin rawa kina fitsara da murguɗa mazaunai a gaban yaran cikinki. Juyawa Nabila ta yi ta ce Ladi ba ni kason kuɗina, haƙƙina na tafi gida. Ladi da sauri ta ƙirga kuɗi ta miƙa Nabila 3,000. Nabila ta karɓa tana murmushi ta ce na gode, idan gidan masu hali sun kawo gayyata ki min waya. To wani satin akwai wasa a gidan wani sanato, ‘yarsa za ta yi birthday. Ya hana DJ ya ce sai dai su yi kiɗan ƙwarya kuma an gayyace mu ranar Asabar mai zuwa, kawai ki zo mu tafi. Ba damuwa Ladi. Nabila ta bar gidan abinta ta yi gida. Ca aka yi wa kan Ladi ana mata masifa, tana gani cikin yaranta Nabila ta ci mutuncin mutane. Ladi ta ce wannan yarinyar fa sai dai ku yi mata uzuri da hankali, amma wata rana ba ta ɗaukan cin mutunci, zafin zuciya gare ta. Amma wallahi tana da hankali, sai in baka zauna da ita ba ne shi ne za ka ce ba ta da natsuwa, amma Nabila mutum ce. Nabila tunda ta tafi gida ba ta sake zuwa aikin gidan gwauro ba har aka saka ranar tarewa amaryar Abba, wacce saura sati ɗaya ta tal amarya Abbansu ta tare.
Yau ya kasance ranar Litinin da wuri ta shirya bayan ta kai Nazi'a makaranta. Sai da ta dawo gida Umma Safiya tana aiki. Nabila ta ce, "Umma, zan tafi wajen aiki, idan Abba ya shigo ki faɗa masa." Baki Umma Safiya ta taɓe tare da furta, "Za ki tafi karuwanci gidan gwargo dai za ki faki da wani aiki, wa za ki raina hankali, shi kuma uban naki lusari mai matacciyar zuciya. Saboda kina ci da shi sai abin da kika ce baya miki. Sai abin da kika ce ke miki baya miki faɗa, komai naki da maza kike harƙalla, ga aiki a gidan ƙaton arni gwauro, gidan gwauraye ma ba abin da ake yi a gidan sai fasikanci. To bari ki ji, duk layin nan gulmarki ake, kin zama karuwar cikin gida kina zuwa aikin gidan kattai, aure ne ya kamace ki ba yawon iskanci ba." Nabila tana gama ji ta ce, "Zafin kishi ne haushi na kike ji. Dan na sa an yi miki kishiya, ko ba komai kin ci daraja Abba kina auren ubana, da sai na sa an sake ki yau ɗin nan." Tana gama faɗin haka ta gyara mayafinta ta tafi abinta, zuciyarta a ɓace ta ji ciwon maganganun matar babanta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.